Hukumomin lafiya a jihar Kano sun kafa kwamiti na musamman domin bincike kan mutuwar wata mata da ta rasa ranta bayan da aka bar almakashi a cikin ta yayin tiyata a wani asibiti. Dangin matar dai sun nemi gwamnati da ta bi kadin wannan lamari tare da hukunta duk wanda aka samu da laifi. Haka zalika, ma'aikatar lafiya ta jihar Kano ta tabbatar da faruwar wannan lamari, tana mai cewa za ta fitar da cikakken bayani bayan kammala bincike. A ɗayan ɓangaren kuwa, mijin marigayiyar mai suna Abubakar Muhammad ya shaida wa manema labarai cewa tun a watan Satumban shekarar da ta gabata ne aka yi wa matar tasa tiyata, kuma tun daga lokacin take fama da matsanancin ciwo har zuwa rasuwarta. Ya kuma ƙara da cewa sun shafa watanni suna neman mafita kafin lamarin ya yi ƙamari. Ita ma a nata ɓangaren, hukumar kula da asibitoci ta jihar Kano ta ce tuni ta fara bincike domin gano yadda lamarin ya faru har matar ta rasa ranta. Wannan dai ba shine karan farko da ake samun irin wannan matsala a jihar ba, domin ko a watan Janairun shekara ta 2023 hannun wani jariri ɗan ƙasa da mako guda ya lalace sakamakon ɗaurin roba da wani likita ya manta bai cire ba bayan kammala wasu gwaje-gwaje.